أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau muna wato 3 ga watan Jumadal Akhira, shekara 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Disamba shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma karatun da za mu yi a wannan wato lokaci shine a littafi na Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Wannan littafi ya kai inda ya kai wajen bayani game da haƙoƙin zaɓaɓɓen annabin Allah, zaɓaɓɓen manzan Allah, zaɓaɓɓen badaɗayin Allah, zaɓaɓɓen masoyin Allah, zaɓaɓɓen halittan Allah, wanda yake ya fi kowa, babu wata uwa da ta haifi kamar shi, kuma babu wata uwa da za ta haifi kamar shi. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda za a ba shi ceto na gaba ɗaya, wanda yake shine shugaba ga dukkan wato mutane baki ɗaya, kuma shine shugaban dukkan annabawa, kuma tuta ta godiya a ƙarƙashin shi take. Duk wani manzo da duk wani annabi a gobe kiyama yana ƙarƙashin tutan manzon Allah, yana ƙarƙashin wato ceton da Allah zai yi, ceton da Allah zai bashi, wanda annabin ne kadai zai iya roƙa, domin Allah zai yi fishi irin fishin da bai taɓa yi ba. Babu wanda zai iya tunkara shi da roƙo, babu wanda zai iya tunkara shi da yabo, babu wanda zai iya tunkara shi da nema, sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa tsoro yake, kuma kowa ta kan shi yake, kowa baya ta kowa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya lamunce mishi, saboda haka yana yin ta kowa ne, shi ba ta kan shi yake ba. Inda ya bambanta kenan ga dukkan wata halitta, ya kuma bambanta, ya bambanta daga dukkan wato manzanni da annabawa da mala'iku ma, domin mala'iku su ma aikin da suke yi, wal mala'ika yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard. Mala'iku kullum aikin su shine tsarkake Allah, yin godiya ga Allah, girmama Allah, ɗaukaka Allah, sannan kuma tare da ainihin nema ma musulmai gafara, amma ba za su iya ba a wannan ranar. Babu mai iyawa sai wanda aka ba shi wannan matsayi da yake abin yabo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah zai ban mutane shekaru masu yawa, za su tsaya, za su wahala, ainihin za a gasa su, in dai ba wa'annan da aka yi ma inuwa ba, wanda sakamakon ayyukansu, sakamakon sufofinsu, Allah ya yarda zai sanya su a cikin inuwan al'arshi. Za a kusanto da rana, jikin da babu sutura, ainihin babu takalma, ga ainihin zafin rana, ga wani ma zufan jikin shi sai ya mai linzami, wani zufan jikin gaba ɗaya hatta hannun shi ma in ya ɗaga ba za a gani ba, ya riga ya nutse cikin wannan zufan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai Allah ya nufa da zai iya nema ma dukkan mutane ceto. Allah ya yarda ya yi hisabi ga kowa, wanda zai tafi aljanna ya dace, Allah ya sa mu dace tafi aljanna, wanda kuma yake dan wuta shikenan a karkaɗa shi zuwa can wuta. To wannan ba ƙanƙanin matsayi ba ne ba. Saboda haka muna cikin fasali na 24 wanda ke mana bayani game da sufofin annabawa da Allah ya aiko su domin su tsayar da tauhidi, domin su tsayar da adalci, domin su rusa dukkan zalunci da kuma wariya. To a yanzu haka za mu tashi a shafi na 145. To ga abin da Allah yake ta faɗi game da annabawa daban-daban. Ya yi bayani game da Annabi Nuh, ya yi bayani game da ainihin Annabi Isa alaihi salam, ya yi bayani game da Annabi Adam da Nuh da ainihin iyalan Annabi Ibrahim da kuma iyalan Imran. To a yau za mu tashi abin da Allah yake cewa Wa qala fi Isma'il alqadi Abul Fadl Iyad yake cewa madaukakin sarki ya ce game da Annabi Isma'il, baban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim wa'annan manzannin su biyu, ma'ana Isma'il shine babba, Ishaq shike biye da shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ne a ɓangaren Isma'il. Ga abin da Allah maɗaukakin sarki yake cewa game da shi Annabi Ismail, ya ce innahu kana sadiqal wa'adi, shi Annabi Ismail ya kasance mai gaskiyan alkawari ne shi. Mun fahimta ko? Mai gaskiyan alkawari ne shi. Abin da yake nufi, bai taɓa yin wani alkawari ba, la ya'idu wa'adan, bai taɓa yin wani alkawari ba illa wafa bihi, sai ya cika wannan alkawarin. Wa hadha shamilu lil wa'di alladhi yaqiduhu ma'a Allah aw ma'a al-ibad. Wannan ko ya ƙunshi irin alkawarin da yake yi a tsakanin shi da Allah, da kuma irin alkawarin da yake yi a tsakanin shi da bayan Allah, da kuma irin alkawarin da ya ɗaukan ma kanshi. Alkawarin da ya ɗaukan ma kanshi shine mafarkin da mahaifin shi yayi, Annabi Ibrahim alaihi salam. Yayi mafarki cewa yana yanka shi, sai zo yake ce mishi, na yi mafarkin ina yanka ka, kuma umarni ne ake min daga Allah. Ya ce, ya abati fa'al ma tu'martu, ya baba ka aikata abun nan da aka maka umarni, satajiduni insha Allahu min as-sabirin, zaka same ni da yarda Allah a cikin masu haƙuri. Ina neman taimakon Allah da ya bani ikon haƙuri da juriya domin ka zartar da wannan umarni da Allah ya yi maka a kaina. To wannan gaskiyan alƙawarin da yake nan, kuma lokaci yayi Annabi Ibrahim ya tafi da shi wurin da za a yi yankan, ya kuma zauna, aka wasa wukan, aka yi shirin yin yankan, an za a fara ainihin aikatawa kenan. Allah maɗaukakin sarki ya fanshe shi, ma'ana ya fanshi shi Annabi Ismail, wanda hakan ya zame mana sunna wanda ake yi na abin da ya shafi wato yanka dabban layya. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya yi mai wannan yabo, ya yi mai yabo wajen wato alkawari da yake cikawa a tsakanin shi da Allah, da kuma alkawari da yake cikawa a tsakanin shi da mutane, da kuma alkawari da yake cikawa wanda ya ɗaukan ma kanshi. Kuma ya kasance duk abin da mahaifin shi ya mishi umarni sai ya zartar. Mahaifin shi ya taɓa zuwa, tunda tun lokacin da aka haife shi Allah ya mai umarnin cewa to ka tashi ka bar su su rayu a nan wurin. Domin shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo da Annabi Ismail yana yaro ƙarami, da mahaifiyarsu sai da mahaifiyar shi sai ba su a nan garin Makka, wanda wannan wurin fako ne ba ruwa. Ya tafi, matan nan ta bi shi, ita mahaifiyar Annabi Ismail tana cewa haka zaka tafi ka bamu a cikin wannan daji ba kowa ba ruwa. Bai saurare ta ba, tunda umarni ne Allah ya mishi, kuma abin da zai zamanto ya bashi ƙarfin zuciya shine ya zartar da abin da Allah ya mishi umarni. Umarnin da Allah ya mishi kenan, rabu da iyalinka nan ka tafi wani wuri can. Sai da yayi nisa take cewa ko Allah ya maka umarnin ka ba mu anan? Ya ce Allah ne ya mana umarni. Sai ce to shikenan, tunda Allah ya maka umarni ka tafi, Allah da ya maka umarni ka aje mu anan ba zai tozarta mu ba. To saboda haka shine cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala akwai wasu mutane sai zaman sai ruwa ya ci su, ko da ruwa ya ci su sai zaman tutuwa suka zo nan inda nan garin Makka yake, suka zauna suka rayu da ita wannan wato mahaifiya ta Annabi Ismail. Tare da Annabi Ismail ya tashi cikinsu, ya zama babu harshen da yake magana da shi sai harshen Larabci, kuma ya zamanto cewa ya yi auratayya cikinsu. To a ciki akwai matar da ya aura, ko da Annabi Ibrahim ya zo yana bincika ya ga menene halayenta, da ya fahimci halinta ba mata ce ta kirki ba, sai yake cewa ki ce ma mijinki idan ya zo ya canza wannan ƙyauren gidan nan nashi, ƙyauren gidan nan nashi ya canza. Ko da ya dawo ta faɗi mishi ga abin da wani dattijo ya zo bayan mun gaisa da shi, Ya mun tambayoyi, na ba shi amsa, na gaya mai irin halin da ake ciki, na gaya mai irin wahalar da nake sha sakamakon aure na da kai, ba jin daɗi a wannan auren ni tsakanina da kai, amma ga sako da ya ce in gaya maka, ya ce ka canja wannan ƙauren na ƙofar ka. Sai ce to shikenan, wannan dattijo mahaifina ne, ke kuma ki je ki koma wurin iyalanki, aure tsakanina da ke ya ƙare. Ya sake zuwa wani lokaci, ya tarar da ya ƙara yin aure. Ko da ya yi aure, ya yi mata tambaya ita matan, yaya rayuwa kuke? Ce ai wannan ni ina tare da rajulun salih, mutum mai alkawari, mutum mai gaskiya alkawari, kuma ina tare da mutum mai kare mutuncin iyali, mai tsare mutuncin kanshi, mai addini, mai yin umri da mu tsayar da sallah, sannan ko mai himma wurin ciyar da iyali. Ce mai abincin ku? Ta ce ruwa da nama. Shine yayi addu'a Allah ya sanya wa ruwa da nama albarka, kuma wannan addu'an har yanzu ta karbu. In za ka yi ta zama a garin Makka babu abin da kake ci sai ruwa da nama, in Allah da yunwa ba za ta kama ka ba, za ka zauna lafiya, kuma ba za ka ji cewa baka ci abinci ba. To wannan sai yake ce mishi, to idan ya dawo ki ce wani dattijo ya zo yana gaishe shi, kuma ya ce ya tabbatar da ƙyauren gidan shi. Ko da ya faɗi, ko da ta faɗi, sai ce wannan mahaifina ne, yana yi min umarni da cewa in riƙe ki in ci gaba da zama da ke, umarnin da ya min kenan. To wannan shine ya zamanto cewa wa'annan da kuka ji ake ce musu Quraisha, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga cikinsu, to 'ya'yan Ismail ne. Mun fahimta ko? Sai zamanto kuma cewa Allah maɗaukakin sarki a duk cikin Quraishawa babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya fifita manzon Allah a dukkan cikin 'ya'yan Ismail baki ɗaya, ta inda Allah maɗaukakin sarki ya aiko mishi manzanci na gaba ɗaya. To wannan shine abin da yake faɗi. Wa fi Musa, game da Annabi Musa kuma, Annabi Musa annabin Allah ne mai falala, annabin Allah ne wanda yake ya yi gwagwarmaya, ya bayar da gudunmawa wurin ci gaban addinin Musulunci. To saboda haka ga abin da Allah maɗaukakin sarki ke cewa innahu kana mukhlasan, ya zamanto cewa abin tsarkakewa ne shi, ma'ana yana da tsarkin zuciya, Allah ya gada mishi da tsarkin zuciya. Wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance manzo ne, annabin Allah. Wa fi Sulaiman, game da Annabi Sulaiman kuwa ga abin da maɗaukakin sarki ya ce innahu awwab, shi Annabi Sulaiman ya kasance wato awwab, ma'ana mai yawan komawa zuwa ga Allah, ay raja'un ila Allah, mai komawa zuwa ga Allah fi jami'i ahwalihi, a dukkanin halayen shi yana komawa ne zuwa ga Allah bit ta'alluhi, ta hanyar yin ibada ga Allah shi kadai, wal inaba, da mayar da dukkan al'amarin shi ga Allah, wal mahabba, da kuma son Allah, wal zikir, da yawan ambatan Allah, wa du'a, da yawan addu'a, yawan roƙon Allah, wa tadarru, da kaskantar da kanshi, ya nuna ba kowa yake ba, duk da matsayin da Allah ya bashi to bai yadda ba, baya daga kanshi sama dan wato kaskantar da kai da kuma tsoron Allah maɗaukakin sarki. Wal ijtihad, ga kuma ƙoƙari fi mardatillah, wurin neman yato yardan Allah, wa taqdimiha ala kulli shay, da kuma gabatar da neman yardan Allah akan dukan komai. Haka ya kasance shi yake yi, wato Annabi Sulaiman alaihi salam. Wa qala, Allah madaukakin sarki ya ce wadhkur ibadana, ka tuna da bayinmu saboda alherin su, Ibrahim, Annabi Ibrahim badadayin Allah, wa Ishaq, da ɗan shi Annabi Ishaq, wa Yaqub, da jikan shi Yaqub, ulil aidi, waɗanda su ne ma'abota ƙarfi, ai ulil quwwa, ma'abota ƙarfi ala ibadatillahi ta'ala, akan wato yin ibada ga Allah maɗaukakin sarki. Su mutane ne masu ƙarfin haka wayannan ɗin. Mun gane ko? Sai Allah maɗaukakin sarki kuma ya ce mana wal absar, ai ma'abota albasira fi dinillah, ma'abota basira, suna da basira wacce take tabbatacciya fi dinillahi ta'ala, wurin addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa wasafahum bil ilmin nafi', Allah ya siffanta su da ilimi mai amfani, wal amali salih, kuma Allah ya siffanta su da aiki nagari. Wannan shine siffar su. Wa fi Dawud, Game da Annabi Dawud, ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce: ni'mal abd, ma dalla da wannan bawa, innahu awwab, lalle shi mai yawan komawa ne zuwa ga Allah a dukkanin halayen shi, ta yin ibada ga Allah da mayar da al'amarin shi zuwa ga Allah da kuma son Allah da ambatan Allah da roƙon Allah Maɗaukakin sarki tare da ƙanƙan da kai da kuma ƙoƙari wurin ibada da ƙoƙari wurin abin da zai sami yarda Allah subhanahu wa ta'ala da gabatar da yarda Allah Maɗaukakin sarki akan komai. Sun maƙala, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce bayan wannan tsayuwa da suka yi, ga abin da Allah ya mishi: washa dadina mulkahu, kuma mun tsananta mulkin shi, ma'ana mun ba shi ƙarfin mulki, wa atainahu hikma, sannan mun ba shi hikima, wa fasl khitab, kuma mun ba shi rarrabe zance, ma'ana ya zamanto mutum ne wanda yake mai aje zance inda ya dace da aje. Wa qala an Yusuf, sannan ya ce game da Annabi Yusuf, ya ce ij'alni ala khaza'inil ard. Annabi Yusuf ya nemi cewa a bashi wato dama na riƙe taskokin wato ƙasa, cewa inni hafizun alim, ni na kasance mai kiyayewa ne, ma'ana masani ne ni akan abin da ya shafi wanda zai tabbatar da tattalin arziki, wanda zai tabbatar da ainihin haɓakan abinci ga jama'a da kuma rashin wato faɗowan fari. Saboda haka a bani wannan ajiya, wannan ilimi da Allah Maɗaukakin sarki ya hore ma Annabi Sulaiman wanda bai ba wasu ba daga cikin bayi. Wa fi Musa, an sake dawowa zuwa ga Annabi Musa, saboda wato falalan shi, saboda kira da yake yi zuwa ga Allah, yake cewa satajiduni insha Allah, zaka same ni idan Allah Maɗaukakin sarki ya so, sabiran, mai haƙuri, wala a'si laka amra, ko ba zan saba maka cikin wani al'amari ba. Wannan tsakanin Annabi Musa da wannan bawan Allah na gari wanda Allah ya ba shi ilimi, ilimi mai yawa. Wa qala ta'ala an Shu'aib, Allah Maɗaukakin sarki ya ce game da Annabi Shu'aib, shi kuma yake cewa satajiduni insha Allahu minas salihin, lalle ne zaka same ni da yarda Allah Maɗaukakin sarki a cikin bayan Allah salihai wanda ba za su cutar da kai ba idan mu'amala ta haɗu a tsakaninka da su. Wannan wato shine mutumin da ya zamanto cewa wato yake da ɗiya mata su biyu, wayannan ɗiya mata masu kamun kai, masu kintsi, wanda ainihin wato ya bayyana cikin wato ɗabi'unsu da halayensu ta inda suke komawa ba sa cakuduwa da maza, kuma ga suna cikin larurar da bayan da suka iya, ya zamanto cewa dole ne sai sun yi aiki. To kaga a wannan yana nuna mana ashe za a iya samun mataki na larura inda mace za ta yi aiki. Kaga yanzu sunan suna cikin larura ne, tunda suna cikin larurar da ba za su iya, babu wanda zai yi musu. Idan mace tana cikin larurar da ba wanda zai iya ɗaukar nauyinta, mahaifi ko ɗan uwa ko ɗa ko miji, babu, to kaga ya halatta da ta yi aiki. Wannan shine dalilin da akwai wata ɗiya ta Abubakar da ake ce mata Asma, zatun nitaqaini, ma'abociyar majanyi guda biyu. Majanyi na farko tana kulle manzon Allah da mahaifinta abinci, majanyi na farko kuma tana ɗaure jikinta da shi. Mijinta fakiri ne, Az-Zubair ibn al-Awwam. Saboda haka sai ya zamanto cewa tana zuwa gona, tana yin aiki, ta ɗauki kaya har ta kawo kayan gida. Wata ran manzon Allah ma da ya ganta ya tausaya mata, ya ce zo in rage miki hanya, ki hau wato dabba da nake tare da ita. Ita kuma sai ta tuna ainihin wato kishi na mijinta, shine sai zama bata yi ba. Amma ya halatta domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goya, domin ɗiyar shi ce, ƴar Abubakar, ƴar manzon Allah ce, shi ya halatta a gare shi. Amma ba na ce kai in kana da aboki ne, misali kana da mashin, ka goya ta a baya ba, ba abin da ake nufi ba kenan. Manzon Allah aka ce maka, mun fahimta ai ko? Manzon Allah aka ce. Yawwa, ba mu a irin mu yadda ya kasance ba. Kaga yanzu a da ya kasance wato a da saboda babu fitina, kuma kafin ma abu ya sauka akan yi, kafin ayin hijabi ta sauka, maza ainihin sukan yi alola a gefe, mata su ma su yi alola a gefe, babu fitina. Ya kasance idan aka kawo maka ziyara, tunda ba irin yadda suke ba, kaga mu yanzu za ga akwai wanda in ka je gidan shi kwata kwata ma ba za ka ga inda mata suke a gidan ba, ya ware wurin shi daban nashi ne, akwai wadata. To Shi yasa ma wasu daga cikin wato malamai suka ce ba su so aka ruse gidajen sahabbai ba a nan Madina, sun so a bar gidajen don mu zo mu ga irin gidajen da suke. Za ga cewa an kawo maka ziyara, mutumin da ka kama yake a matsayin aboki, matarka ba ta da wurin za ta zauna, sai dai a ɗakin, sai dai ta koma gefe. Amma mu yanzu jiyan da Allah maɗaukakin sarki ya yalwata dukiya, akwai wani malami da ake ce ma al-Imam Shankiti, malami ne mai tarin ilimi. In ka ga irin abin da ya yi, ya ce a wannan lokacin da su suke a can baya, fitila ce irin a ci balbal, wannan fitilar nan a ci balbal da ita suke kunna su karatu. Idan ya kunna suna karatu, hayakin da suka shaƙa sai ta tari, ya daɗe yana tari tukun kafin ya samu ya ɗan watsake. Bayan ya watsake kuma a ci gaba. Haka suke, babu wutar lantarki a lokacin. An yi lokacin da ainihin wato a ci balbal ake sawa a Saudiya, a bakin hanya ɗan a ci balbal ake kunnawa. An yi lokacin da mutane da yawa suka yi ƙaura, wasu suka yi Indiya, wasu suka yi wasu ƙasashen. Kama akwai wani malami da ake ce ma Abdul Wakil Ibnu Abdul Haq. Shi wannan malamin wani arziki Allah maɗaukakin sarki ya yi mana. Mun yi karatu wurin shi na tsawon wato sati 2 a wani gari da ake ce ma Sitta Oktoba a nan Cairo ne. In ka ɗan fita waje haka, anguwa ce ta masu kuɗi. A lokacin da muka karatu a wurin nan, mun kai mu 3,000 tsakanin maza da mata, wurin mata daban, wurin maza daban, kuma a nan ake kwana. Idan aka soma karatu, ana soma karatu awa 1 kafin tayar da sallan asuba. A daidai lokacin ana yin sallan asuba ƙarfe 4, to ana soma karatu ƙarfe 3 na dare. Idan aka soma karatun nan, za a yi ta bugawa, za a yi ta bugawa, haka za a yi ta yi ana bugawa ba tsayawa. Kuma spika tana nan har a bakin wato bayi na in ka tashi ka je taɓa ruwa ma ga spika nan kana ji. To amma da yake lokacin da ƙuruciya mun ba ma tashi fitsari, yanzu ne ka san in shekaru na towa sai gani sai da sai mai awa 20 ma baka je ka kama ruwa ba. Amma yanzu ku kaga ai shekaru na ta matsawa. To lokacin nan mu ba ma tashi kama ruwa sai an zo sallan azahar. In muka zauna, in an zo sallan azahar a daidai lokacin nan ne za a zo a ci abinci. Amma da yake mutanen garin na da karamci mana, akwai wani abinci wato da ake ce ma wannan abincin na Hadramaut. Duk sanda Allah ya baka iko ka je ƙasan Yaman, ka nemi abincin Hadramaut ka ci. Ko in ka je Misira suna yin irin abincin na Hadramaut, ka neme shi ka ci. Lalle ne zaka ji ɗanɗano mai kyau wanda zaka nemi a yi maka shi. Ko wannan tafiyar da na yi Misira, sai da na nemi inda abincin Hadramaut yake nake ci lokaci bayan lokaci. In ɗan ji da ɗan kuɗi a aljihuna, sai na je na nemi abincin nan. To wayannan mutanen anguwan nan na Hadramaut na wato 6 Oktoba, mu kusan 3,000, kowa sai an kawo mishi wato rabin kaza da wannan abincin nan na Hadramaut. Kullum sai an kawo, za a kawo abincin nan a ci, kuma da daddare ma za a kawo. To abin da nake cewa, an samu wannan karatun ƙarfe 3, ba a daina shi sai 10 da dare. Tun daga ƙarfe 3, wato 3 AM kenan, idan aka yi sallah aka ci gaba da karatun nan, ba a denawa sai ƙarfe 10 na dare, sai dai a tashi a yi sallah a ci gaba. Akwai lokacin da abinci zai taho, in za ka je ka ci abinci, ana nan dai ana karatu dai. A haka aka yi wannan karatun na sati 2. Mun karanta Sahih Bukhari tun daga farkon shi har ƙarshe, mun karanta Sahih Muslim tun daga farkon shi har ƙarshe, da kuma wasu littafai idafa da muka karanta. Muna fahimta ai ko? To shi wannan bawan Allah a daidai lokacin, sabida baban shi, mahaifin shi ya bar ƙasan Makka, domin su a Makka aka haife su, kuma shi tsakanin shi da Umar ɗan Khattab akwai kakanni 40. Ma'ana Umar ɗan Khattab shine kakan shi na 42, shi wannan malamin da muka karatu a wurin shi. Umar ɗan Khattab khalifan manzon Allah shine kakan wannan Abdul Wakil na 42. To saboda talaucin da ke ƙasar Saudiya a lokacin, suka bar ƙasan suka koma can ƙasar Indiya suke zaune. To lokacin da ainihin wato Arziki ya fara samuwa ne aka samu man fetur, shine Faisal. An dai san shugaban ƙasa Faisal ko? Wannan wato mai kishin addini. To shine da ya tafi sai ya dawo da shi, ya ce ka dawo gida. To shine ya dawo har Allah maɗaukakin sarki ya yi rasuwar shi, ya zamanto cewa yana nan a garin Makka. To shi wannan malamin Abdul Wakil yana nan. Wato akwai abin mamaki, akwai aya ga wannan malami. Idan ya zauna haka kyan haka zai ta yi. Ina ganin sanda muka yana daga cikin wato a ne a yanzu haka yana kusa da shekara 100. Shi wannan bawan Allah ya kusa shekara 100 a yanzu haka. To a lokacin da ya zo yi mana wannan karatun yana shekara 80 da wani abu, amma haka yake jajircewa yake wannan zaman. Za a yi ta wannan karatun ko gezau ko gyangyaɗi, yana nan kyam haka zai karatun nan. Haka muka yi wannan karatu na tsawon sati 2 da aka yi wannan dama da muka samu. To alhamdulillah, sai dai matsalan yawanci nan Najeriya dama karatun da kai mafiya yawanci za ga da shi kake mutuwa, ba a samun wanda ake basu. Don mutane da yawa a nan kawai su neman kuɗi ne ke gabansu. Mafiya yawancin mutane za ga cewa ba karatun ne yake damun su za a yi ta yi ba, neman kuɗi ya fi wato damun su. Allah maɗaukin sarki samu dace. Wa qala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Annabi Shu'aib yake cewa ni da nake kiran ku zuwa ga hanyar Allah, nake kiran ku zuwa ga tauhidi, cewa a nisanci shirka, a bauta wa Allah shi kadai, ba na nufin in saba muku zuwa ga abin da nake hana ku. In hana ku abu ku ga ina aikata shi, abin da duk kuka ga na hana ku to ni ma na hana kaina, abin da duk kuka ga na muku umarni to ni ma na umurci kaina da wannan abun. In uridu illa al-islaha mastata'at, babu abin da nake nufi sai samar da gyara gwargwadon iko na. Wa ma tawfiqi illa billah, kuma dacewa na ga abin da nake nufi bai tabbata sai dai ga Allah. Alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara. Wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, kuma ga Allah ya kamata duk masu dogaro su dogara. Wa qala, madaukakin sarki ya ce wa Lutan, ma'ana mun aika annabi Lutu zuwa ga jama'ar shi, atainahu, mun bashi hukuman, hukunci, annabta kenan, wa ilman, kuma mun bashi ilimi. Kaga Allah ya yi kyakkyawan yabo gare shi cewa ya bashi annabta kuma ya bashi ilimi. Wa qala, Allah madaukakin sarki bayan ya gama tara su gaba ɗaya yace innahum, su wa'annan annabawa da manzanni, kanu, sun kasance, yusari'una fil khairat, suna yin yan rige-rige, ma'ana suna rige-rige wurin dukkan ayyuka na alheri. Wa yad'una na, kuma suna roƙon mu ragaban dan kwaɗayi, wa rahaban dan kuma tsoro. Wa kanu lana khashi'ina, kuma kun kasance masu tsoro ne a gare mu. Ma'ana yubadiruna ilaiha, suna yan rige-rige zuwa ga ayyukan alheri, wa yaf'aluna, kuma suna aikata ayyukan alheri, fi awqatiha al-fadila, a lokutan su mafi fita, wa yukmiluna, kuma suna cika ayyukan alal wajhi la'iq, akan fuskan da ya dace, alladhi yanbaghi, wanda ya kamata. Wala yatrukuna fadilatan, ba sa barin wani aiki na falala, yaqdiruna alaiha, wanda suke da iko akan aikatawa, illan ta zul fursata fiya, sai kaga sun yi amfani da damar da Allah ya ba su. In Allah ya baka dama, kada kai watsi da wannan daman. Idan Allah ya baka dama kai watsi da wannan daman, sai ya ɗauke ba wani. Haka al'amarin yake. Duk abin da Allah ya baka, idan ka mai rikon sa kai nan kashi, sai ya ƙwace ba wani. Haka abin yake. Kuma sai mutum ya rasa lokacin ne za ga yana da na sani. Al'aya. To qala Sufyan, Sufyan yake cewa huwa al-huznu da'im, shine bakin ciki da wamamme, fi ayin kafira, ayoyi masu yawa, zakara fiha min khasalihim, ta inda ya ambata ɗabi'unsu, wa mahasini akhlaqihim, da kuma fi kyawun wato halayensu, addala, masu nuni, ala kamalihim, akan kamalarsu, cikarsu. Wa ja'a min zalika fil ahadith kafir, haka da yawa ya zo cikin hadisai, ka qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda manzon Allah da aka tambaye shi wai waye yafi kowa daraja, sai ce innamal karim, wanda yafi kowa daraja, ibnul karim, dan mai daraja, ibnul karim, dan mai daraja, ibnul karim, dan mai daraja.
Shine wanda ya fi kowa daraja, wanda shi mai daraja ne, haka baban shi, haka kakan shi, haka kakan shi, haka ɗayan kakan shi. Shine wa? Yusuf, Annabi Yusuf. Ibnu Yaqub, dan annabi Yaqub. Ibnu Ishaq, dan annabi Ishaq. Ibnu Ibrahim, dan annabi Ibrahim. Kaga shi mai daraja, haka nan baban shi, haka nan kakan shi na farko, haka nan kakan shi na biyu. Nabi ibnu nabi ibnu nabi ibnu nabi, shi annabi ne, dan annabi ne, jikan annabi ne, jikan annabi ne. Ma'ana shi annabi ne, baban shi annabi ne, kakan shi na farko da kakan shi na biyu da annabawa ne. To akwai daraja da ta kai wannan? Wannan shine abin da yake faɗi. Wa fi hadisi Anas, wannan hadisin yana cikin Bukhari, hadisin kuma Anas dan Maliki shi ma yana cikin Bukhari, yake cewa wa kadhalika al-anbiya, yana daga cikin bambancin annabawa da mutane, tanamu ayunuhum, idanuwansu na bacci, wala tanamu qulubuhum, amma zukatansu ba sa bacci. Allah bai sa zuciyarmu cike bacci, amma mu jikinmu na bacci, zuciyarmu na bacci. Annabawa kuma jikinsu kadai ke bacci, amma zuciyar ba ta bacci, saboda su babu maganan gafala a tare da su, babu yaye-yayen mafarki, babu mafarkin tsoro ko mafarkin firgici, babu mafarki na ƙarya duk a tare da su, mafarkinsu daga Allah yake zuwa. Waruwa, an yi ruwaya anna Sulaimana kana ma u'tiya min al-mulki. Ruwayar da aka yi, shi annabi Sulaiman ya kasance tare da abin da aka bashi na mulki, la yarfa'u basarahu ila sama, baya daga idon shi sama, baya daga idon shi ya kalli sama haka, duk da mulkin da aka bashi, wanda ya roki Allah ya bashi mulki, irin mulkin da babu wanda Allah zai ba bayan shi. Manzon Allah wani lokaci yana sallah, sai shedan ya zo da wuta dan ya kona fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji shedani, manzon Allah sai ya kama shi, ya ce da ya so ya miƙa shi wurin yara ma su wuji wuji da shi in gari ya waye, amma sai ya tuna addu'an ɗan uwan shi annabi Suleiman cewa ka bani mulkin da bai kamaci wani baya na ya samu irin shi ba, kenan ya sake shi. Mun fahimta ko? To ya kasance baya ɗaga idon shi sama takhashu'an, dan tsoron Allah, wa tawadu'an lillahi, dan kuma kaskantar da kai ga Allah ta'ala madaukakin sarki. Wa kana annabi Sulaiman ya kasance yut'imun nasa ladha'idhal at'ima, yana ciyar da mutane mafi daɗin abinci. Wa ya'kulu khubza ash-sha'ir, shi kuma yakan ci wato biredi na alkama, shi yakan ci, amma zai ciyar da mutane mafi daɗin abinci. Wa uhiya ilayhi, an yi mishi wahayi cewa ya rasa al'abidin, ya kai shugaban masu ibada, wabna mahajjatin zahidin, ya kuma kai wanda yake shi mahaifin shi shine jagora, shine tsakiya na masu gudun duniya. Wa kanatil ajuz, tsohuwa ta kasance ta tare duhu, takan zo mishi, wa huwa ala rihi, alhalin yana tafiya kan iska. Mun sani shi iska ce ke yawo da shi ko? Shi iska ce ke yawo da shi, ba kuma yana kan wani abu ba, ba irin yadda mu muke amfani da jirage ake kerawa, jiragen ke tashi da izinin Allah a cikin iska ba. A'a, shi kai tsaye a cikin iskar ne, wanda babu wannan daga cikin mutane da zai yi wannan tafiya, wanda zai ce shi yanzu zai zo ya yi tafiya a iska, in dai ba manzan Allah ba da shi ya wuce na annabi Suleiman, domin shi iyakan anan ne sararin sama yake tafiya, shi kuma manzan Allah har sama ta bakwai aka tafi da shi sallallahu alaihi wa sallam. Fi junudihi, cikin rundunonin shi. Fa ya'muru rih, sai ma iskan umarni cewa ke tsaya, fataqifu, iskan ta tsaya. Fa yanzuru, sai duba, fi hajatiha, game da bukatan wannan tsohuwan, wa yamdi, sannan ya ci gaba da tafiya a cikin iska. Wa qila li Yusuf, aka ce ma annabi Yusuf, malaka tajuwa, me yasa haka kan ji yunwa kuma akan ga alamar ta a tare da kai? Wa anta ala khaza'inil ardi, alhalin dukkan taska na dukiyar ƙasa ita aka ɗora a hannunka. Qala, sai ce, akhafu an ashba, ina jin tsoron in ƙoshi, fa ansal ja'i, har ya kai ga na manta wanda ke jin yunwa. Idan na saki jiki na ci na ƙoshi, ai zan mance da mai jin yunwa. To abin da nake tsoro kenan. Warawa Abu Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Wato Abu Hurairah ya yi ruwaya daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mun gane yayi ko? Cewa khuffifa ala Dawud alquran, amma annabi an sauwaƙe ma Annabi Dawud da Zabura. Ma'ana an ce ne alquran nan ana nufin abin karantawa, ma'ana Allah ya sauwaƙe ma Annabi Dawud Zabura wurin karanta ta. Shi yasa daga cikin sahabbai yana ga Abdullahi ibn Mas'ud ne ko Ubay ibn Ka'ab, yana da murya, ma'ana in yana karanta alqur'ani duk inda hankalinka yake sai ka dawo zuwa ga wannan wurin. Shine manzon Allah yake cewa laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Lalle ne an baka wato muryan ka yanda ka san wato abin kadawa kamar molo daga cikin irin molon wato iyalin Annabi Dawud. Annabi Dawud ya kasance idan yana karanta Zabura inda Allah ya sauke mishi ita, wato zaka so ka ji wannan karatun, ya iya karanta ta. Allah ya sauke mishi karantawa, kamar yadda wannan sahabi yana jin ko dai Abdullahi bin Mas'ud ko Ubay bin Ka'ab da manzon Allah ya faɗi haka game da shi saboda iya karanta Alqur'ani malam. Fa kana ya'muru bi dabbatihi, ya kasance na yin umarni da ainihin wato dabba hawan shi, fatusraju, sai a dora mata siddi, fa yaqra'u alquran, sai ya dinga karanta Zabura qabla an tusraja, tun kafin ma a kai ga an gama sa siddin. Wala ya'kulu, kuma baya cin abinci, illa min amal yadihi, sai daga aikin hannun shi. Baya cin abinci sai dai daga gumin shi yake cin abinci. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki cewa alanna lahul hadid, ƙarfe mun sanya shi ya zama mai laushi game da Annabi Dawud, sai yanda ya ga daman sarrafa ƙarfe. Mun fahimta aiko? Allah ya sauwaƙe mishi sarrafa ƙarfe shi Annabi Dawud. A ni'mal sabighat, cewa ku yi aiki, aikin da yake abubuwan da suke a ciki, wa qaddir fi sard, haka Allah madaukakin sarki sauwaƙe gare shi. Wa kana sa'ala rabbahu, ya kasance ya roƙi mahaliccin shi an yarzuqahu amalan biyadihi, da Allah ya bashi arzikin wato aiki, aikin hannu, yughnihi an baitul mali, wanda zai wadatar da shi gabarin dukiyar da ke cikin baitul mali, ba sai ya taba ya ci ba. A'a, Allah ya hore mai abin da zai yi na aikin hannu dan ya ci daga wannan aikin. Wa kana yanamu nisfal layli, ya kasance yana yin bacci rabin dare. Mun fahimta ai ko? A farkon dare zai yi bacci har sai ya kai rabi tukuna. Wa yaqumu thuluthahu, sannan zai tashi lokacin da dare ya rage 1/3 ya ƙare. Waya namu sulusahu, sannan kuma bayan ya gama tsayuwa sai kuma ya yi bacci lokacin da ya zamanto cewa an ci kashi 6 daga cikin daren. Waya sumu yauman, yakan yi azumi yini guda. Wa yuftiru yauman, idan yini ya kewayo kuma, ma'ana in yayi azumi yau, idan gari ya waye sai ya ci abinci. Wa kana yalbasu suf, kuma ya kasance kan sanya riga ta auduga, ma'ana ba riga mai tsada ba. Wa yaftarishu sha'ar, kuma ya kasance kan shimfiɗa kaman abin da yake gashi akai ma zai zauna. Wa yakulu khubza sha'ir, ya kasance yana cin biredi na alkama bil milhi da gishiri, wa ramad da toka, yakan hada da yaci. Wa yamziju sharabahu bid dumuwa, kuma ainihin abin da yake sha yana gauraya da hawaye, ma'ana ruwan da yake sha yana gauraya da hawaye saboda jin tsoron Allah maɗaukakin sarki, saboda jin tsoron gamuwa da Allah. Walam yura dahikan ba'da al-khati'a, ba a taɓa ganin shi yana ainihin wato dariya ba bayan abin da yayi na laifi. Tun da ya gane cewa ya yi wa Allah laifi, to sai ya zamanto cewa sai ya waita kuka, sai waita koma zuwa ga Allah. Ba a ƙara ganin ainihin wato turaman shi a waje ba yana dariya. Wala shakhisan bi basarihi ila sama, ba kuma taɓa ganin shi ya ɗaga idon shi sama ba dan tsoron Allah da kuma kaskantar da kai zuwa ga Allah, haya'an dan jin kunya min rabbihi azza wa jalla, daga ubangijin shi wanda ya buwa ya girmama. To ina ga wanda za su yi tsirara, yana nan ma yayi tsirara a hotel, daga shi sai karo, baya kunya Allah, kuma Allah kaɗai ke ganin shi, babu mai ganin shi sai Allah, amma yana nan baya kunya Allah. Ina ga wanda zai ɗauke dukiya kamar ɓarawo, ko wanda zai yi kisa, ko wanda zai yi wani zamba cikin aminci, alhalin ya san Allah yana ganin shi, babu ko jin kunya. Ya kalli duk inda ya kallo, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, duk inda ya so ya kalla, babu ko jin kunyan Allah, wal iyazu billah.
Walam yazal bakiyan hayatahu kullaha, bai gushe ba cikin kuka a rayuwar shi gaba ɗayanta, shi Annabi Dawud alaihi salam. To za mu sake tsayawa a nan idan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana wato ranar Lahadi ta makon da za mu shiga, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu tashi kenan a kan shafi na 147 a cikin dai wannan littafi. Da fatan abin da muka karanta shi daidai, Allah Maɗaukakin sarki ba mu ladan shi, wanda muka kuskure muna neman Allah.